Idan mutum ya rasu, a yi abu biyar da zai tabbatar da mutuwarsa. Na farko, ana gwada numfashinsa, ɗora hannu a kan zuciyarsa a ga tana bugawa ko ta tsaya. Sana a duba temperature na jikinsa, sanyi yake ƙaruwa ko zafi, sandarewa yake yi ko motsawa yake yi. Sana a duba circulating na jini a jikinsa, a haska fitila a cikin idonsa, tabbatar baya motsi. Da ya gwaje-gwaje da za a yi sun kai biyar waɗanda za a tabbatar kafin a ce ya mutu. Shi sa ake ce tahaqququl maut, tabbatar ya mutu. To bayan an tabbatar ya mutu kuma, akwai abubuwa guda biyar kuma da za a yi masa. Na farko, haɗa shi, su suka haɗa, a yi masa wanka, a yi masa sallah, a binne shi. Sannan a duba ya yi wasiya, in ya yi wasiya a zartar. Sannan a duba ana bin sa bashi ko shi yake bi, sai a biya wanda yake bi, a karɓo wanda, a biya wanda ake bin sa, a karɓo wanda yake bi. Sannan sai a duba yana da iyalai da za su shiga takaba, su yi masa takaba, da 'ya'ya da za su ci gadonsa. Domin kuma kafin a kai ga gadon shi ma sai an duba abu uku: shahadatul mauti, shahadatul milki da shahadatul nasabi. A tabbatar wannan dukiya tasa ce ko akwai ta wani, ko ta wani ce shi da shi. Sannan a tabbatar an samu satifike na mutuwarsa wanda za a gabatar wa alkali, don kada ya raba mutum gado daga baya bayyana yana da rai. Sannan shahadatun nasabi, waɗanda za a ba gadon nasa, a tabbatar ta ina suka ci gadon nasa. Shi ma'anan sai an duba abu uku, su ake kira nawanu. Nawanu, za ka ci gadon mutum ne imma bin nikahi ko bin nasabi ko bin wala'i. Nunin ɗin ta farko tana nufin nikah. Kaga gado, mace za ta ci gadon mijinta, miji zai ci gadon matarsa saboda aure. Akwai annasabu, wani zai ci gadon ka ne da nasaba. Su ma akwai maza guda 15, akwai mata guda 10. Sai mutum ya fito a cikin waɗannan 20 ɗin kafin a ba shi gado. Sannan wala, a duba wala, wato ko bawa ne ya ‘yanta shi ko kuma shi ya ‘yanta shi ko shi ya ‘yanta shi, sai a duba wannan. In sai a duba mawani il-irs, abubuwan da za su hana a ci gadon, su ake kira ishlaka rizqun. Sannan a duba asbabul miras, ta abin da zai sa kowa ya ci, su ake kira haba da baza. Duk waɗannan fa hukunce-hukuncen ba sa faruwa sai in mutum ya mutu. Duk akan mutuwa ake gina su. Mutum yana da rai duk ba za a yi waɗannan ba.